أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. A yau muna ɗauke ne da wata fa'ida ta musamman ga waɗanda basussuka ya yi masu yawa. Bashi na daga cikin abubuwa da ke sa mutum cikin ƙunci, cikin damuwa. Wasu ma har sukan kai su yi yunƙurin kashe kansu ko kuma su samu kansu cikin wani matsanancin hali. Har ana iya tsare su saboda basussuka, iyalansu na iya shiga cikin wani yanayi saboda bashi. To tabbas malamai sun fitar da addu'o'i, sannan akwai ruwayoyin addu'o'i daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya bayar akan wa'inda suke son Allah ya hore masu abin da za su biya basussukan da ake bin su. Kuma a yanzu za mu kawo muku wata fa'ida mai matuƙan tasiri akan abin da ya shafi neman Allah ya hore ma ka biya dukkan basussuka da ake binka. Wani addu'a zan karanta, kuma waɗanda suke son su same ta za su iya duba wato bio ɗinmu, za su ga YouTube channel ɗinmu su yi joining ɗin shi, ko kuma su duba wato manhajarmu na hanyoyin waraka, duk yana cikin bio ɗinmu na TikTok, su shiga wannan manhaja. Mun kawo wannan addu'an, idan ba su gani ba za su ga namban wayarmu a cikin wannan manhajan, su mana magana, wato wannan application ɗin, sai su mana magana insha Allahu, ko kuma su yi joining group ɗinmu na Telegram domin samun wannan addu'a. Addu'an ba ta da tsayi sosai, kuma zan karanta yanzu, kuma zan sanya muku a screen ɗin wannan bidiyo domin ku samu daman wato kwashe ta kenan, ba sai kun tuntuɓe mu ba, ga waɗanda ya zama tuntuɓar mu zai zama na ya ba su wahala. Kai tsaye ga addu'an kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda malamai yake cewa littalab liqada'id dain wa taysirul umur. Wannan addu'a ana karanta ta ne domin neman biyan bashi da kuma lamura su yi sauƙi. Idan kamar yadda ake cikin wannan tsanani ɗin nan, wani bai samun abinci sau uku a rana, ko kana cikin tsananin rashi, to kana iya yawaita yin wannan addu'an, da izinin Allah subhanahu wata'ala za ka samu sauƙi. Babu adadi, za ka yi ta yi ne ko ƙarshen kowane sallah ko cikin dare ka yi ta yi ne, ko haka kawai ma ka yi alwala, ka yi nafila, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi wannan addu'a. Ga addu'an kamar haka. Allahumma rabbas samawati saba'i wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in, munazzil tawrati wal injili wal furqan, faliqal habbi wan nawa, a'udhu bika min kulli shay'in anta akhizun binasiyatihi, anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta al-zahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, iqdi anni daina wa agnini min al-faqr. Iqdi anni daina wa agnini min al-faqr. Wannan ita ce addu'a. A wata ruwaya kuma za ka iya karanta ta kamar haka, kuma za ka iya haɗa da biyu ɗin. Allahumma rabbus samawati wa rabbal ardina wa rabba kulli shay'in, falikal habbi wan nawa wa munzilat tawrati wal injili wal furqan, a'udhu bika min kulli shay'in anta akhizun bi nasiyatihi, anta al-awwalu falaysa qablaka shay, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, iqdi anni daina wa agnini min al-faqr, ko kuma wa agnini min al-faqr. Wannan duka zaka iya karanta wannan addu'a, zaka yi ta yin ta ne illa masha Allah. Ka sa ido, da izinin Allah in dai bashi ake bin ka ba wani abu ba, zaka biya. Kuma ko da jin yadda ka yabi Allah subhanahu wataala da siffofinsa da ya cancanta da shi, da irin yadda ka roƙi Allah ɗin, kai ka san wannan addu'an tana cikin mujarrabai. Saboda dama akwai abubuwa da ake so ya zama na cewa ka gabatar da su a wurin addu'a. Daga ciki shine yabo ga Allah subhanahu wataala tare da tsarkake shi da siffofinsa, sannan kuma da roƙonsa da kyawawan sunayensa.
Allah Ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da shi. To duk wannan addu'an ta tattara. Saboda haka ga wanda bashi ya masa yawa ko yake cikin tsanani, ya riƙi wannan addu'a, da izinin Allah zai ji daɗi kuma zai fita daga wannan hali. Allah Ta'ala ka yaye mana dukkan wani ƙunci, ka taimake mu da taimakonka, ka ƙara mana imani, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.